الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ثم أما بعد، يقول المولى جل شأنه: وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. وقول النبي صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، إنما أنا قاسم والله المعطي، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم فقهنا في ديننا وعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa cikin safiyar Lahadi, 17 ne ko 16? Yau mai Laraba dai, afwan. Yau Laraba, Laraba nan kam kun ga dai wahami kam kun san shi, gashi na maganan date kam. To ni muhim ne jiddan. Ko yanzu na gan shi kuma in na zo faɗa sai na samu matsala. Kuma a date. To, wala Allah hunaka shay'un akhar. Safiyar Laraba, 17 ne ko 16 ne? 17 ga watan 9, 2025. A cikin ci gaba da karatun littafin Alwajizu fi Usul Fiqhi, a darasin mu na babul amr, yau muna halil amru yaqtadi takrar, halil amru yaqtadi at-takrar. To a nan kuma yadda ya ce dilalatul amri ala takrar, dilalatul amri ala takrar. Wai shin umurni akwai isharar da yake yi akan idan aka ba da umurni, to umurni ya dinga maimaituwa akan aiki, ko dai lokutan ne suka yi maimaituwa, shi kan umurni yana nan ƙwaya ɗaya, ko dai umurnin yana alaƙa da zamani da kuma lokaci duka guda biyu? Wannan tambayoyi guda uku su ne darasin zai amsa, kuma za ku gan shi insha Allah ta'ala tarwai, babu wani ƙura a kan shi bi iznillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. At-takraru huwa an taf'ala fi'lan thumma ta'uda ilayhi, fahal yaqtadi al-amru ijadu al-ma'muri bihi ala wajhi at-takrar? As-su'al. Ay fi'luhu al-marrata ba'da al-marra am la? Takrar ko tikrar ana faɗa. Wato fa'alahu thumma fa'alahu marratan thaniya thumma fa'alahu marratan thalitha, wa hadha yuqal lahu takarrarahu. Maimaici shi ne ka aikata abu ka kuma komawa ka yi shi. Shin hakan zai hukunta shi ne hal yaqtadil amru, umurnin da ya ba da, umurnin da ya zo cewa a yi aiki, yakan hukunta wajibcin abun da aka umurta kuma a fuskar maimaita shi, ko kuwa wato fi'lul marrati ba'dal marra, ka aikata ka kuma sake aikatawa, shin umurni ɗaya yake hukunta wannan? Za ku gan shi insha Allah. Al-mukhtaru min al-aqwali fi hadha sadadi, an faɗi zantuka da yawa a wannan babi. Wato in kana cikin abu sai ka ce alladhi nahnu bi sadadihi, abun da muke ciki yanzu, currently kenan. Alladhi nahnu bi sadadihi, abun da muke ciki muna yi yanzu. Zantuka a cikin abun da muke ciki na maimaituwan umurni, anna al-amra la yadullu ala takrar. Akwai wanda suka faɗi wannan, al'amr la yadullu ala takrar, umurni bai da wani abu da zai mana ishara akan cewa in an yi a maimaita umurni, babu shi a cikin umurni. Kamar misali ka cewa yaro, "Je ka ɗauko mini wayata a gida." Ai babu wani abu na cewa kullum ya dinga ɗauko waya kenan. Yanzu dai abin da aka bashi umurnin ƙwaya ɗaya kawai, lafazin umurnin, isharar da yake mana da dilalarsa gaba ɗaya akan ya je ɗauko yanzu ne. Ai mun fahimci wannan ko? Ba shi ne fa ake nufi dama. Shin Allah da ya ce mu yi sallar nan ya wajabta kenan umurni ku yi sallar nan ai ta tayi, ai ta tayi? Wasu suka ce a'a, babu wannan a ciki. To me yasa idan muka yi asuba Sai azahar mu yi, sai la'asar mu yi, ai umarnin ƙwaya ɗaya ne. Ya ake ta maimaitawa? Kuma gobe ma in misali ya umarce mu da asuba, ba ka gani kayi na jiya, kayi na yau, za ka yi na gobe, kayi na bara, kayi na tun da ka fara kana yi, ba ka gani? Kun fahimci wannan yanzu kam? To, da Allah wanda ya sa su wannan magana. Allah ya ce mu yi sallah, muna sallah, shikenan, ba akwai wani abu? A ce akwai wani abu a ciki. Kun ji ko? Su ba za su yi abu haka kawai ba. Mu ne da yake wato ba ka iya tunani kan abu. Yanzu misali zan ba ku kafin mu shiga karatu akan tunani. Na ba ku dama kullum za ku ga Allah yana cewa inna fi zalika dhikra li ulil albab. Hankali, Allah yana buƙatar hankali. Ba ku ga marar hankali Allah baya magana da shi? Ba ka ga ajiye masa alƙalami yayi abu? Haƙƙin hankali ake buƙata. To koyaushe tunda kana da hankalin, Allah yana kiranka da ka amfana da hankalin nan, hankalin ya amfane ka. Shine bambanci tsakanin mutum da dabba, hankali. To, inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun. Hankali. La ayatin liqaumin ya'qilun. Ko aql, Allah yana amfani da aql kullum. Qur'ani yayi bayani akan rihu, jam'in sa menene? Madalla. Rihu iska, jam'in sa me? To amma isti'malin Qur'ani da yayi, rihu ma'anansa daban, riyahu ma'anansa daban. Alhali kuma rihun fa su suka ta yawaita fa sai suka zama riyah. Me yasa zai zama a nan ma'ana daban, can kuma abu ɗaya ne? Domin walain arsalna rihan, kaga ya zo da me? Mufrad. Fara'awhu musfarran lazallu ba'd yakfurun. Kaga ba alkhairi ba ne aka faɗa abun. Kuma sai ce rihun fiha azabun alim. Wato duk lafazin rihu in ya zo Qur'ani mufradi, azaba, bala'i yake magana kan shi. Amma in ya zo da riyahu kuma rahama ne. In dai ka ga maganar riyahu a Qur'ani, to yana maganar rahman Allah ne. A cikin suratul Rum ya ce fanzur ila athari rahmatillahi kayfa yuhyil arda ba'da mawtiha wa la arsalna rihan. Amma da ya kawo shi mufradi sai ya zo musfarra, za ga gona ta lalace. Amma an ce riyah, wa arsalna riyaha lawaqiha a cikin suratul Nahl ne ko? Allah ya ce ina turo iska mai barbara. In ta yi barbara sai a yi mai kenan? Sai hadiri, sai ruwan sama. Haka kuma Luqman din ma ya kawo shi, ya ce in dai ya zo da riyahu to zai zo da rahama ne. Don ƙarshe ce fanzur ila athari rahmatillahi kaifa yuhyil arda ba'da mautiha. Amma rihu duk inda ya zo, amma ku je ku jarraba ku kuma ku yi amfani da hankali ne. In dai kana karatun Qur'ani kaga rihu mufrad, to azaba ne, bala'i ne cikin sa. In ya zo da riyahu to rahama ne. To wanzu hankali in baya aiki, yaushe zaka ware ido wannan abubuwa? Kuma Qur'ani an saukar da shi don a yi tadabburin shi ne. Li tadabbur ma'ana kitabun anzalna ilayka mubarakun liyadabbaru. A yi tadabburi. Akwai tadabburi na fahimta, akwai tadabburi na takawa. To duk biyun ake buƙata. Kar kawai ka dinga karatu kullum, ai na yi sauka na kuma koma, to me ka amfana da shi a ciki? Abin da aka saka ba yawan yin ba, tadabburin. Tadabburin ne don sa ne ake bukatan maimaituwansa, ko baka gane ba ne? Don kai tadabburin ake buƙata ka dinga maimaitawa, ba ka dinga maimaitawa ba tadabburi ba. Mafhum? To bari ku ga aikin hankali zai zo. Za su zo su gaya ma me yasa umurni ɗaya amma salloli suna ta yawaita. Za su faɗa. Me yasa haji umurni ɗaya ne amma ƙwaya ɗaya ake duk shekara? Ba ka fahimta? Ai duk umurni ne. Can Ramadan me yasa umurni ne amma kullum Ramadan ƙwaya ɗaya ake yi? Kenan halil amru yaktadi takrar am la? Shine abun tambaya. Yace zaɓe zance mafi zaɓuwa cikin zantuka, annal amra la yadullu ala takrar. Zance mafi, a cikin akwai wanda zantuka da aka yasar da su ba a zaɓe su ba. To su ma ɗin za a sanar da kai su, don suna da abun da suka jingina da su. Kuma a'imma ne mu'tamadin, akwai shugaban da ake jingina da su suke tafiya kan wancan fahimta ɗin. Idh hiya mawdu'atun li hadha al-ma'na. Asali dai umurni ana yi tsalle. Li'anna sigatal amri, nan ne magana. Domin siga ta umurni la tadullu illa ala mutlaq talabil fi'li.
Ba abun da take gwadawa sai kawai sakakken talab, domin talab shine umarnin. In neme ka da ka aikata wani abu, ba shine ba? To wannan shine talab din, domin dama dukkan umarni dole sai yana ɗauke da sinadarin talab a cikinsa. Arama, ka gane sinadarin talab? Ba gane ba. Ka ce wa wani ya tashi ya je kawo mata takalminka a waje ka gani. Faɗa, wane tashi kawo min takalmina a waje. Madalla, ka saurara abin da ka faɗa nan. Akwai ɗalab da kai ka nemi amma wani abu ko baka ne? To shikenan, shine ake so ka gane. Duk umurni akwai neman wani yayi abu. Sai aka ce to neman umurnin kala uku ne. Na sama in yayi, in ya nemi na ƙasa yayi, to shi ake ce masa umurni. Amma wanda yake ƙasa in ya ce wa na sama da shi imin abu kaza, to roƙo yake, alfarma yake so abu a masa, don bai isa ya sa shi ba. Kun fahimta? In mustawa taraf ne, sa'o'i kuke, wannan kuma iltimas suke ce masa. Kaga ba alfarma kake nema ba, kuma baka isa ka ce mai ba kuma haci ne. Ka fahimta? Wato ba a ƙasa kake ba, ba a sama kake ba, kuna daidai ne. A nan wurin ne ake ce masa iltimasu. Amma talab sama ne ake, daga sama yake zuwa, umarni yake zuwa shi. Mafhum? Wato umarni na talab to na sama ne, na ƙasa addu'a, roƙo yake, na tsakiya kuma iltimas suke ce masa. Kaga Arabiya sannan suka raba kowanne cikinsu. Sai dai watakila a Hausa ka gaza samun ma'anonin dukansu guda uku. To wannan ma mun faɗa, da yake Hausa bata ishe mu ba ne, don su wanda wasu ke da wadata da Hausa duka za su iya faɗansa. Min ghairi ish'ari bi wahidatin, ko don ya bai sa min maddan ba, amma dai haka ne. Haka ya bi ghairi wahida bai sa ba, wahda kawai ya sami, wahdatin aw takarrurin, idh hiya mawdu'atun li hadha al-ma'na, fa takrarul ma'muri bihi, maimaituwan abun da aka ba da umarni, aw iqa'u marratan wahidatan, ko kuma faruwarsa sau ɗaya, kharijun an mahiyati sigatil amri, shi baya cikin ginin umarni. A yi shi sau ɗaya ko a nemi maimaituwarsa duka baya cikin ginin umarnin ka, ba za ka iya jin ciki ba. Allahu akbar! Ba ku gane maganar nan ba? To akwai sauran fiskoki. Wane yi ba yawa ciki, ba zai baya gwada ɗaya, baya gwada da yawa, kawai a yi ne nufi, ba kowanne cikinsu, sai dai in kai ne ka ɗora, in ka ɗora kuma zai yadda. Kun fahimta? To wala dilalata fiha ala wahidatin minha. Kamar misali, bari in baku misali. Farar shinkafar nan an dafa ta a tukunyanta ita kaɗai, to za ta iya karɓan manja da yaji, za ta iya karɓan mai da yaji, za ta iya karɓan kuma miya, za ta iya karɓan nono kuma. Domin ita a cikin asalin dafatan da aka yi nan ba a yi shi don komai ba, amma duk abin da ka sa zai karɓa. To ka san shine aka asalin ginin da aka masa kenan a tukunyan nan, an mai ginin da zai karɓi kowa. To umurnin kuma haka yake, umurnin zai karɓi a mai sa mai, wato maimaituwarsa, zai karɓi a masa manja a yi sau ɗaya, zai karɓi a masa miya, zai karɓi a sa mai nono, zai haka yake shi kam. Madalla, asalin ginin umarnin bai gwada wa'annan abubuwan duka, shine mahiyarsa. Yanzu ka ina gane, wataƙila za ku iya ganewa. To sai ya ce ala hasabi, wato fiha ala wahidin minha hasabul wad'i, hasbal wad'i ne, gwargwadon yadda aka kwantar da shi, aka shimfiɗa shi. Walakin lamma kana tahsilul ma'muri bihi la yumkinu bi aqalli min marratin wahidatin, sarat al marratu al wahidatu daruriyatun lil ityani bil ma'muri bihi, la anna sighata biha bi dhatiha tadullu alaiha. Yace aikata abun da aka umurta Shine walakin lamma kana tahsilul ma'muri, shine aikata abun da aka umurta din ba zai samu ba bi aqalli min marratin wahidatin. Misali, an ba da umurni, sai kaga wannan abun ai to ba zai yiwu ya zama in an yi ɗaya har abada ba za a sake yi ba, kamar sallah. Ba an ce ai sallah ba? Duba mana, sallan za ta yadda da ai ɗaya a bari ne? Madalla. To ai ita sallar ce ta maimaitu, ba umurnin ba ne maimaitu. Ko ba gane ba? Umurnin ka yana nan zaune abunsa, amma ita sallar take maimaituwa, wato lokacin da yake ta zuwa, wato umurni yana zaune abunsa, duk sanda lokaci ya juya sai ya yi aiki kansa. Ba wai umurnin ne yake maimaituwa kan sallolin ba. Madalla. Wato kenan umurnin yana da alaƙa da lokaci ne, zaman ne. To akwai wanda yake da makan kuma. An ce mu aikin haji, ka isa kai a nan garin? Kuma ka isa kai cikin Shawwal? Kaga yana bukatan zaman da makan. Zaman shine wata, makan shine Makka. To shi kuma nasa maganganun suna zuwa. Umurni wanda yake da alaƙa da zaman da makan. Akwai wanda yake da bukatan zaman kaɗai, shi ma za ku ji wane ne. To tun da dai yiwuwarsa ba zai samu akan a tsaya kan ɗaya ba, shi yasa na biyu yake zuwa. Ba za a yi sau ɗaya a bari ba, so shi yasa kuma na biyun kuma zai zo. Wannan shine takarari. Li'anna sigata bizatiha tadullu ala zalika wa ala hadha. In mun dubi wannan, yanzu za ku fara jin daɗin abin da muka karanta. Fal amrul mutlaqu, in dai an yi umurni aka yi shiru, shine amrul mutlaq, yadullu ala mujarradi talabi iqa'il fi'li al-ma'muri bihi. In dai fi'ili umurni ya zo, kawai abun da yake gwadawa a yi sau ɗaya. Kun ji? Wa yakfi al-imtithalu ibqa'uhu marratan wahida. In kai sau ɗaya, wannan umurnin zai wadatar, kai sau ɗaya, wato ka sauke wajibi. Illa idza iqtarana bihi, sai dai ko in wani abu ya zo ya haɗu da shi, ma ya dullu ala iradati takrari, abun da zai gwada mana lallai ana buƙatar wannan aiki ya maimaitu. Faka an ya'laqa al'amru ala sharɗin, umurnin ya zo da sharaɗi ko ya zo da wata sifa, bi'tibarihi mal shari'u sababan lil ma'muri, wanda shari'a ta sanya wannan shine sababin aikata wannan abu, kamar lokaci zai zo ka gani. Mislu ta'liqi al-amri bil wudu'i ala iradati salati fi qawli ta'ala. Allah ya ce, ya ku wanda suke da imani, duk sanda kuka tashi za ku yi sallah, shine idza take, ai zarfun lima yustaqbalu min az-zamani. Idza qumtum, in fa kun tasamma sallah kam. Kun fahimta? Ba in za ku yi sallah ba. Ai ana alwala ne kafin a tasamma sallah ne. Haka ne? Tayyib. Idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi, fatakraru al-wudu'i mustanadun ila takrari sababihi. Maimaita alwala yana nan ya maƙale ma maimaituwan sababin alwala. Me sababin alwala? Sallah. Wa ya ce kullum ka yi alwala? Sai dai in kullum za ka yi sallah ne. Idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Kaga ba wajabta mana kullum kana cikin alwala ba. Inda an wajabta mana ci, to aiki ya samu wasu. Amma da ke ba wajibi ba ne, shay'un ne masnunun, kuma sunna istihbaban, sunna ne mustahabbiyar sunna mutum ya zama yana da alwala kullum, a babin falala ce. Mafhum? Ba ka ganin ba mai tilasta ka kai alwala sai in ka tashi za ka yi sallah? To wannan alwalar da kake yin nan tana maimaituwa ne da sababin maimaituwar sallah. Hiya iradatu salati la ila al-amri, ba umurnin ba ne ya maimaitu, sababin ne ya sake kuma zuwa. Menene sababin? Sallah. Wancan umurnin ƙwaya ɗayan ya wadatar. In za ku yi sallah, ku yi alwala. Ba duk sanda za mu yi alwala ba sai an zo an kawo mana umarni kuma mu yi alwala ba. Ɗayan can ya wadatar.
Yanzu ba umarni yake maimaituwa ba, sabuba ne suke maimaituwa. To mu je. Sai ce, mithlu qawli ta'ala, "Az-zaniyatu waz-zani fajlidu." Da Allah ya ce mazinaci da mazinaciya a musu bulala. Ko? Kowanne a masa 100. To, fal amru bi iqa'il jald, umurnin a yi bulalan nan, a zartar da shi kan mai laifi, shine zani, yustanadu ne ila tahqiqi illatihi. Shi kuma ana jingine shi ne da samuwar illar yin bulalar. Ga mun nan ai, dukkanmu da ba a kama mu ba ya mana bulala. Kaga kenan umurnin yana nan fa zaune, amma kaga yana zaune aikin ma bai ba. Gun wasu da yawa haka za su tafi bar duniyan nan, haka ma muke fata. Ba za a aiwata wannan umurnin ba. To kaga wannan umurnin, umurni ne ƙwaya ɗaya. Amma wani garin kuma ai an yi, a wani garin an kuma yi, a wani garin an kuma yi. Kana nufin yanzu umurnin yake maimaituwa ko kuma illolin ne suke maimaituwa? Madalla. Har yanzu masu goyon bayan wato umurni baya maimaituwa, baya hukunta maimaici, su suke dalilan su muke karantawa nan. Eh mana, an gaya ma an tashi ne? Ba tashi ba ai, bari ka ji mana. To, akwai wanda za su je su kuma su faɗi wani abu daban. Bari ka ji. Su musa wannan din. Su ce ina. Kai kuma yanzu baka ma tuna cewa za a iya musa nan din ba. Kaga hankalin ba ba shi dama ba kenan. A ba shi wato abin da suke ce masa hurriyatu tafkir. Hurriya at-tafkir. Ka ba wa hankali inci na tunani. Shi yasa mu ko da har yau ba ma yi. Yanzu tsaban tunani na ga wani jiya fa ya kawo albasa ƙwaya ɗaya, wataƙila akwai wanda ya gani. Albasan sai ya samu rezoji guda biyu sabi kar, sai ya tsaga albasar ya sa su a ciki, ya tsaga nan, da ya sa kan wayan caji ya sa, sai gashi ya kawo wuta. Eh, wannan ba hurriyatu tafkir ba ne? Bai ba kwakwalwansa 'yancin tunani ba? Ba ku ga yara in suna yara, ai suna da hurriyar tafkir ai. Sai ga ya haɗa can, ya haɗa, sai ya yi. Har rediyo da na yi. Wayoyi fa, ina abin rediyon da, speaker rediyo da. To shi muke haɗawa da wayoyi, sai in sa masa wayoyi in jona ci can. Sai in jona, in kai magana kuma wallahi sai ya amsa. Hurriyatu tafkir ne, yara suna da wannan. Sai sun girma sai a lalata musu shi. Kuma mafi yawa masu hurriyatu tafkir ba sa bukatar zurfin ilimi. Idan zurfin ilimi ya zo, abin da yake buƙata kawai nutsuwa. Ya samu nutsuwa, ya samu kuma kayan aiki. Kuna ganin wani injiniya na ɗan Gombe nan, abin da yake yi. Har Turawa suke zuwa suna neman yadda sai a mu'amala da shi. Har doctorate degree aka bashi yanzu, aka honorate nashi. Amma fa ba zurfin karatun ba ne kai shi, amma hurriyatu tafkir yake da shi. Shi ake nufi da hurriyatu tafkir, malam. A kowane abu ana bukatansa, musamman wajen ilimi, don shi ya tabbata da wayannan ilman. Hurriyatu tafkir ne. Inda ba hurriyatu tafkir, to da muna can muna zaune abun mu. Nassi ya zo mu ta kokowa, alhali zai ba kowa 'yanci ya yi aikinsa. Nassin bai haɗa ku gwagwarmaya ba, ku kuke haɗa gwagwarmaya wa kanku. Nassin ya ba kowa dama ya yi. Amma da yake babu wannan hurriyatu tafkir, har yanzu wasu sun yi ƙoƙari sun ajiye mana ma ba ma iya ganewa kuma. To wannan, me za mu ce, kurmancewar tunanin nan, muna roƙon Allah ya cire mana shi a cikin mu. To mu je. Fa kullama takarrara zina, takarrara jaldu. Ba umurnin ba ne kai maimaituwa. Duk sanda aka maimaita zina, sai a maimaita bulala, ba wai an maimaita umurnin ba ne kuma. Aikin ne maimaitu. Fattakraru huna mabniyun ala takarrur illatil jaldi. Kun gani? Maimaituwan bulala, maimaituwar na alaƙa ne da illar. Ba yana alaƙa da umurni ba ne, yana alaƙa da illar faruwar abun ne. Kuna fahimta wannan maganar, jama'a? La ilal amri bil jaldi. Wa iza'i hadha al qawli, a gefen wannan maganan ko ga taka ta zo a Najeriya. Gefen wannan magana, wannan ƙauli ɗaya ne ai. To ta wani gefe shine iza.
Wa iza'i hadha alqawli al-mukhtari, ga dai zaɓaɓɓen zancen, amma fa gefensa kuma akwai wani. Qilat aqwalun ukhra. To masani kun ga aqila ɗin nan zai ya karkata don jashi an ce na farko an ce mukhtar, wato na biyun da zai zo ba mukhtar ba ne, ba zaɓaɓɓen zance ba ne, an faɗe shi ne amma bai samu karɓuwa ba. Sannan kuma da ya zo haka ito shi, sai ya hakaito shi da me? Da tamrid. Sai aka ce qilat, don dama a ƙa'idar magana in ka je qala qaumun ko qila, to magana ba ta da ƙarfi. A faɗi wasu mutane ko sunansu ba kama ba. Qala qaumun, wasu 'yan jama'a sun ci, wanda ba a yi la'akari da su suwaye ba, balle a gaya ma su ka gane suwaye ne. Qilat aqwalu ukhra, an faɗi wasu zantuka kuma gefe wayannan din. Minha anna al-amra yaqtadi takrara. Kun gani, umurnin shi yake hukunta maimaituwar, al-musta'iba li muddati al-umri ma al-imkani, kuma sai ya gane rayuwa kaf, amma fa in akwai dama, don suna da hankali su ma ai. Yace ai idan aka yi umurni na sallan, kullun lokacin sallan ya zo umurnin yana nan, shi yasa muke yi, da ba umurnin bari za mu ko to kuma har a mutu haka ne umurnin yake ta maimaituwa. Sai ya ce amma fa in akwai dama, domin umarni zai zo rashin dama sai ya hana aiki ba, ko ba ku san da haka ba? To ga da aka zo kawo maganan wajibcin azumi da kuma menene ta'arifin azumi, sai aka ce imsaku ne an jami'il muftirati ko? Amma da aka kawo magana sai aka ce duna zamanin haidi wan nifasi, ai saboda ba imkani ne a wurin. Yawwa, shi mai ilimi in yana magana, in kana da adna shai da zai haska ma, ka dinga jin daɗin abin da yake faɗa kenan, domin duk abin da zai faɗa ba zai faɗi abin da zai kawo matsala ba. Kace an wajabta mana azumi, menene azumi? Shine kamewa daga barin dukkan abun da yake karya azumi. To da ya shiru, wasu za su ce to shikenan mun ji, jini baya karya azumi ne? To su kuma mata masu jini fa? To sai istisna'in zancen, sai ce amma fa banda mata sadda lokacin da suke jini, imma na al'ada imma na haihuwa, su kam ba sa ciki. Kaga mai son magana mai zai ce? Sai ce assalamu alaikum, a ci gaba da karatu. To illa idza qama dalilun yamna'u min dhalika, ka gani, sai dai in wani dalili ya zo ya hana maimaituwar aiki. Wa hadha qawlu ba'd ashabi Shafi'i. To ga masu gidan ma fa suke zancen wannan, wasu daga cikin masabar Shafi'iya suke faɗan wannan, da ma aktharul Hanabila. Kaji da ne aktharul Hanabila haka suke faɗa. Wadda har yanzu shi doktan bai yadda ba, sai ce wai da'awa suka yi da'awar anna hadha huwa al-mafhumu lughatan min sigatil amri. Ce ai a lugha ma abin da yake nunawa kenan, kuma ce da'awa ce bi dalili ma ra'au ma ruwiya anin nabi, da dalili abin da aka ruwaito suka hujja ma, suka ce ai ga hadisi, ya ayyuhan nasu inna Allaha kataba alaikumul hajja, annabi ya ce ya ku mutane, Allah ya wajabta muku haji. Sai annabi ya yi shiru. Faqama rajulun, sai wani ya tashi. Su kan san suna da hurriyatu tafkir, ba irin mu ba ne. Mu in kiɗan kina jiyo suke ci masu ko mene abi rima sha kiɗa ne. Duk sanda wani ya faɗi magana, ba wane wani na yarda da shi, to ba ni da ma zan ba ma ban ikon ma in yi tunanin in ja ba, ko kuma in tambayi wani abu mai zurfi. Ya faɗa magana ya ƙare. Ba haka to ba haka ake yi ba. A huɗu ba ake tambaya annabi akan mimbari. Kaga da iyakan kar inda aka ce kar ai magana ko sai wani ya ce ya Rasulullahi, to kaza fa. Umar bin Khattab yana mimbari ya ce daga yau na sa doka. Sai wata mace ta ce sannunka. Eh, akwai yanci ne. To sannu, na buga doka akan saurayi wane, daga yau za a kai shi furzuna gari kaza, kuma sai ya yi zaman bakunta a can na kaza da kaza. Sai ta tashi ta tsaya. Faqamat imra'atun, wata mace ta tashi tsaya ta miƙe, ta ce da yake ba ɗanka ba ne ko? Ai ga Abdullahi nan cinya da cinya ɗanka, ni kuma ɗa ƙwaya ɗaya tilo, ban ga dalilin da za a masa wannan ba, da wani hujja? Ta tashi ta ce da wani hujja akai? Sai ai an ga wata mace Wai an ga a anguwan wata mace an ce maza suna zigza kuma matar tana fi, sai ta ce to da ya laifi mai da ya halicci kansa, ko shi ya ce tafi da shi. Kaga akwai wajibcin da in ka yi shi sau ɗaya magana ya ƙare. Ko ba ku ji ba? To. Law qultuha la wajabat, walau wajabat lam ta'malu biha, da na tabbata da ya zama dole duk shekara ba za ku iya ba, walam tastati'u, ba za ku iya ba. Innal hajja marratan wa ma zada fa tatawwu'un. Hajin dole ɗaya ne. To a nan Dr. Zaidan ya ce to ai ma sun faɗi wanda suke cewa maimaituwa, ga lafazin ya bayyana shi ƙarara. Wato su sun kawo hujja ne, ce to wannan kun kama kanku. Wa wajhu dilalati bi hadha al-khabari, hujjan su a wannan hadisin, anna sa'ila kana arifan bil lughati al-arabiyya. Ai shi mai tambayan balarabe ne, kuma da larabci ake magana, ya san zaukin arabiyya. Falau lam yakun al-amru muqtadiyan litakrari, da annabi ya ce wajibi ne yayi shiru, abu ba a iya sunsunar maimaituwa. Yanzu shi ya guje ma a maimaita shi ne, don umarni kawai yana zuwa da maimaituwa ne. Kun fahimci haka kuma ne? Da bai fahimci umarni na maimaituwa ba, nan ne zai tambaya. Eh, kun fahimta? Wato sai ya hukunta haji da sallah, saboda sallah shi maimaituwa yake yi, umarni mai maimaituwa ne. Wato shi wa kamar su ba su yadda cewa maimaituwar na lokaci ba ne, ba maimaituwan umarni ba ne. Ko ba gane ba? To. Lama sa'ala dhalika ar-rajulu hadha su'ala wala khatahu ar-rasul, da kuma annabi ya ce kai kuskure. Wasu suka ce ai annabi bai ce ai kuskure ba da ya tambaya nan, ku bashi amsa kawai yayi, saboda haka umurni yana nuna maimaituwa ne. Wal haqqu, malam ya ce amma fa magana ba gaskiya bace. Kaga bai dace kana magana da mutum ka ce masa wannan maganan naka ba gaskiya ba ne, sai ka mai da naka sai ka ce to amma gaskiya jama'a zance na gaskiya kaza ne. Kaga baka ce ƙarya yake ba, kuma ƙarya yake. A ba ku fahimci haka ba? Da Allah jama'a ku koyi wannan abun mana. Wane ya ce, wane ya ce, amma fa jama'a zance na gaskiya kaza ne ko kaza ba nashan ba ne. Ka ce ƙarya yake? Kuma me kace? Ka gani a fakaice ne, kuma ba zai ji haushin ka ƙaryata shi ba. Amma kai wani magana kai nan wala ba gaskiya ba ne, ƙarya ne, gaskiyan kaza ne, zai ji haushinka ko mutane za su ji haushinka. Ka koyi ne, ka koyi ƙaryata mutum da hikima. A zance na gaskiya, wato wancan din ba na gaskiya ba ne. In ya ce wato ni na ƙarya ce ban ce ba, ka ji a baki na duka fa abun da lauyoyi suke kama ku fa kenan, magana ne kawai ta baki. Wato kashi ai ya zo ya ce ƙarya ce, yaushe na ce a danna magana na aji ina na cewa ne ƙarya yake, kuma an danna wala ba za a ji ba. Shikenan zai kuma ya faɗa. Shikenan. Wa wajhu dilalati hadha khabari ay mun gama la khata wal haqqu anna hadha al istidlal da'if, ya ce kafa hujja da irin wannan abun rauni gare shi. Wala yanhadu hujjatan, kuma wannan fa ba zai zabura ya zama hujja ba lima zahabu ilaihi akan marawa abun da suka tafi kansa ba, ba zai zama hujja ba. In yumkinu an yuqala ko an yaqula, ai in dai haka ne kam zai yi kuma a ce inna hadha al-khabara yadullu ala aksi ma zahabu ilaihi, kuma ai yakan gwada saɓani abin da suka ce ma in dai wannan hadisin nan ne. Shi yasa da na ce muku ai hadisin nan in shine ma kaman sun zo za su kafa hujja sai ka ce kun kama kanku. Li'annahu law kana al-amru yadullu ala takrari lughatan, da in larabawa masana lugha suna fahimtar umurni maimaituwa yake kullum, falima sa'ala hadha su'ala, da kawai zai shiru ne ai, ko ba haka ba? Inda ya ku mutane an wajabta muku haji, amma duk balarabe yana gane maimaituwa nan ne sai ya tambaya, zai ce a dinga yi ne. Wato a sai lafazin bai nuna a maimaita. Kun fahimta? Da yana na maimaita shi kuma yanzu yana tambayan a dinga maimaitawa ne, to nan ne zai tambaya. Ba ku gane wannan ba, sai fa kun gane sannan mu ce. Manzo Allah ce ya ku jama'a, Allah ya wajabta haji kanku. To sai wasu ka ce ai duk sadda ka ji an ba da umarni to umarnin zai maimaituwa yake. Kun fahimta? Sai wani ya tashi ya ce Wa Rasulullah, wannan kan duk shekara ne, me maimaituwan kuma? Shine duk shekaran. To tambayan da yin nan, da ya fahimce ta cikin magana Annabi, me amfanin yin ta? Nan bai fahimci haka ba ne, shi yasa ya tambaya. Alhali nan kuma an ce ya fahimci cewa maimaituwa ne, shine kuma ya tambaya. Ce to wani irin magana ne wannan? Ya fahimci a maimaita kuma ya tambaya? Ai wanda ya fahimci abu ba mai tambayan sa. Kun ji kuma kun yarda da wannan din ba. Shi yasa aka bashi amsa, aka ce law qultuha la wajabat, wato ba dole ba ne. Wato dama an dawo mai kenan, lafazin abun da yake ishara zuwa gare shi ai sau ɗaya ne. Kuma yanzu ma sau ɗaya aka tabbatar, na wajibi sau ɗaya ne, na wanda zai maimaita, domin hadisin ya ce duk wanda ya maimaito a hajin kuma nafila ce. Ba fitar da wannan lafazin ba. Na me za a kama wannan a ce shine hujja? Jama'a, na tabbata da mu aka bar wa matsalar nan ba za mu rore ta ba. Allah saka musu da alkhairi wanda suka ƙoƙarin. Kai kuma kana ganin ma na me za a dinga wannan tattauna, ko tattauna ce mai kyau. To ƙarin kuma ilimi ne, kuma hatta a rayuwanka wallahi wani abu yana taimaka maka a maganganunka na hira. Wani abu ba ka sani ba zai dinga tasirantu a cikinka. Ya ce a hala ya in haka ne kuma ya za kaza, sai ya zama yin magana da kai ya zama matsala. Yanzu nan yin magana da kai zai zama damuwa ne kawai. To mu je. Falima sa'ala hadha su'ala? Ala yadullu su'aluhu, wai tambayar da yayin ma kadai bai gane da mu ala anna al-mafhuma lughata, abun da aka fahimtar sa a lugha, min al-umuri huwa mujarrad talab bil fi'li la takrari. Ai tambayar tasa ce ma ta nuna mana fi'li in ya zo umurni ɗaya kawai yake nufi. Don ya tambaya a za mu ta maimaitawa ne, da ya fahimci za su ta maimaitawa sai ya tambaya. Na'am. Fa arada an yu'akkida min baqa'i hadha al-mafhumi, sai ya so ya tabbatar da wanzuwar wannan fahimtar tasa bin nisbati lil hajji. Ko na tsalle ne? To, aw ilhaqihi bil ibadati al mukarrarati kas salati waz zakati, wato ya fahimci ya riskar da haji kaman sallah, kaga su wancan maimaituwa suke. Yuwaddihu anna ba'd al ibadati kas salati was siyami waz zakati takarrur bi takarrur al awqati. Ai abun da muka fahimta dama, sallah tana maimaituwa ne da maimaituwar lokaci ne, ba da maimaituwar umarni ba. Azumi na maimaituwa da maimaituwar lokaci ne, ba da maimaituwar umarni ba. Haka zalika zakka na maimaituwa ne da maimaituwan sababinsa ne, lokaci ne, ba umarnin ba ne maimaitu. Wal jam'u a'a, bi takarrur awqati muke ai, kas salati was siyami waz zakati wat haka ne ko na zalle? Wal hajju mu'allaq muta'allaqun biz zamani wal makani. Shi kuma haji, na ce muku akwai wanda yake da alaka da zamani da lokaci ko? Haji yana da alaka da wuri da kuma zamani, lokaci. Fakana lahu shibhun fil ibadati mukarrarati, sai yasa ya masa kamaiceceniya da ibada da ake yawan maimaita ta. Fastashkala alaihi al'amru, sai al'amarin ya rikice masa. Ayul haqu biha bi'tibari ta'alluqihi biz zamani, tunda shi biyu yake da shi, za a rikar da shi waɗanda suke da alaka da zamani, irin su zakka, irin su azumi, kaga sau ɗaya ake yi shi. Wato abun ya ɗan sa mai iskali ne. Shin haji kam hukuncin salloli za mu bashi mai maimaituwa kullum, ko kuma hukuncin zakka da azumi da ba a maimaita su? Wannan shine sababin dalilin tambayarsa. Ba wai ya tambaya don fahimtar dama maimaituwa yake yi ba ne. Ka duba wai magana wanda fa aka sharhantar ta haka, a ce ma ga wani ya ce ga manufansa, wani ce a baka gane manufarsa ba, manufa kuma baya nan fa, manufarsa fa kaza ne shi. Subhanallah. Aw la yulhaqu biha bi'tibari ta'alluqi bil makan, da yake shi wuri yake nema ba zamani ba, ba za a hada shi da wancan ba. Wali hadha sa'ala rasula daf'an li hadha al-iskali, yayi tambaya ne don shirya wannan rikicin ne, ba don sanin maimaituwarsa ba. Dilalatul amri alal fawriyati aw tarahi. To shin umurni har yanzu in ya zo yana nuna ai sauri a yi ne, ko kuma ko dai an jinkirta shi ma ba matsala? To wannan wuri yana da muhimmancin gaske jama'a. Umurni ya zo, shin umurnin nan gaggawa ke nema ko kuma a'a Akwai mai neman a yi shi da wuri, akwai kuma mai neman a bada gap. Kun fahimta? To wannan yana da muhimmanci matuƙa a cikin rayuwarmu da cikin ibadarmu gaba ɗaya. Ya ma fi wannan dai wannan wanda muke kai yanzu. Hal yadullu al-amru ala fi'li al-ma'muri bihi fawran? Duk sanda kai umurni, umurnin yana nuna cewa a yi sauri a aikata abin da aka umurtan nan, ko kuma dai akwai gap, shine tarahi, ko zai bada gap. Ikhtilafun inda al-fuqaha, wannan malamai kuma sun saba. Falqa'iluna bit takrari, wanda suka ce, shi yasa ya kawo cin da maganar takrar, masu cewa maimaituwa yake, to su kuji me suka ce. Ya guna bil fauri, su suka cewa to ai sauri ai. Wato duk mai cewa umurni mai dan maimaituwa ne, to shi zai bukatu da a yi da wuri, wanda ya zon a yi shi da wuri. Kun fahimta? Wa amma gairu fa yaquluna, wato marjuhin zancen kenan, don shi ne marjuhi. Amma masu cewa umurni baya nuna takrari suna cewa al'amru imma muqayyadun bi waqti, umurni zaka ganshi ko kaga an takaita shi, wato an dabaibaye shi da lokaci, wato an ɗaure shi da lokaci, wa imma ghairu muqayyadin bi waqti, ko wanda ba a ɗaure shi da lokaci ba. Wal awwalu, zancen mutan farko masu cewa abu nan bil fauri ne, sauri za a yi in an bada umurnin abu a sauri. Bari in wadda hamu kamu mu ji misali. Misali, ana bin ka bashin azumi, an yi umurni da kai ne ka biya. To nan ne gab, nan ne muhalli. Shin in yi sauri in biya ko kuma duk sanda na samu lokaci na? Ko ya kuke yi? Kuma ya kuke fatawa? Nan samu a sauri a biya, in kuma ba a biya aka ba a samu ba. To kun ga magana ta zo? Shi kadai ya ba da fuska biyu. In an bi imkaniya, ko maganarsa haka take, bil imkani a yi da wuri, in babu imkani kuma abun da ya hana a yi shi lokacin sama, ko ba haka ba? To lokacin sama ya haƙura, aka haƙura da shi, billintana kuma yanzu. Kun gane zancen? To mu je wani iri wannan ne suke nufi. To don kar baka gane ina muka dosa ba tukun. Umarni ya zo, shin zai baka dama na ja lokaci, ka ja lokaci, ko kuma dole dole a wannan lokacin za ka yi shi? Shine abun da ake tattaunawa. To amma fa masu yalwata shin nan sun fi sauƙi akan cewa masu cewa ai gagga alfauru ne. Tarahi din shi ya fi sauƙin, a cikin tarahin yake, ba a cikin gaggawan yake ba, domin kowane abu gaggawa akwai takura cikinsa. To domin duk sadda baka yi shi sadda aka neme shi nan ba, ya zama wani abu daban kuma, ko ba gane ba? Amma wanda suke yalwatawan zai zama duk sadda ka yi shi a lokacinsa ne. Allah sa mun gane. Wal awwalu imma an yakuna muqayyadan bi waqtin, mun yi wannan. Wal awwalu imma an yakuna muqayyadan bi waqtin muwassa'in. To kaga masu cewa muqayyad ne, muqayyadin bi waqtin. To waqtun akwai waqtun muwassa'un, akwai waqtun kuma mudayya ko? To ku ɗauki wannan tafiyar mu tafi akan ta mu gani. Akwai waqtun muwassa'un, akwai waqtun mudayyaqun. Kenan lokacin mu raba shi gida biyu. Shekaran jiya wani abokina a Bauchi ya kira ni, sai ya ce ɗazu ɗazu nan suka yi sallah da wannan ca har kun yi sallah ne? Sai ya ce kai, ku yaushe kuke sallah? Kun fahimta? Ba yanzu akwai masu sallah ƙarfe 12 ba, 12 da wani abu, ƙarfe 1 dai bata cika ba nake nufi. Ba akwai masu yin ƙarfe 1 ba, ba akwai masu yin ƙarfe 1 da kwata ba, ba akwai masu yi da rabi ba, ba akwai wanda suke biyu saura kwata ba. To duk me suke yi? To madalla, wanne ya fi? Shi ne tambaya. Masu ƙarfe 2 saura kwata, ko masu ƙarfe 1 da rabi, ko masu ƙarfe 1 da kwata, ko masu ƙarfe 1 daidai, ko 12:45? Masha Allah, nan nake so na je ai dama. Au, na?
Shi ya yake alkhairi ba a so a jinkirta ba.
Madalla. Wannan ra'ayin su ɗaya ne. Su suka sallan da wuri. Kuma ra'ayin su fa daidai ne, kun ga dalilin da suka kawo? An tambayi manzo Allah ko ayyul amali afdal? Yasa as-salatu. To kun kama kanku. As-salatu ala waqt. Lafazin ala waqtin nan. Haka ne? Ya faɗa?
A nasi akwai shi? As-salatu ala awwali waqtiha ya ce ko as-salatu ala miqatiha ne ma? Miqat ko waqtiha. Ku fahimci magana sosai. As-salatu ala awwali waqtiha ko kuma ala waqtiha ne? Madalla. To shi yasa wayanda suka ce to akwai waqtul muwassa'u, akwai mudayyaq. Wato waqtu waqtani ne. Kuma hadisin, wani hadisin ya zo, wani mutum ya tambayi manzon Allah sa ko yaushe ne lokacin sallah ne? An ba sa amsa ran nan? Sai yaushe? Sai washe gari. Washe garin ko me aka yi? A aka canza lokacin ko ba aka canza ba? Sai ce aina sa'ilu an waqti salati? Sai ce ha ana za ya rasulullah. Fa qala, ce ma baina hadaini waqtun. Bai koma as-salatu ala waqti ba. Ka auna da hankalinka, waqtu waqtu. Na'am. Da shi yasa ni ma na ja da shi wancan din, ina son dama mu kai ga wannan wurin ne. Kuwa sai ya fara maganin gwan ai yin ta cikin farkon lokaci. A'a, ni fa ba maganan farkon lokaci da ƙarshe nake yi ba. A yi cikin lokaci. Mai laifi wanda ya sadda lokaci ya fita. Sai dai in baka yarda lokutan biyu ba ne, wannan kuma kana da wannan daman, amma muna buƙatar dalili. Kana da daman ka ce lokaci biyu kai baka yarda da shi ba, to mu kuma muka ce annabi ne ya ce mana lokaci biyu ne, kuma kowanne aka yi an yi cikin lokaci. Kai kuma ka kawo mana dalili ina ne shine. In babu shi kenan ka zo mu haɗe, amma ga kuma ga abin da ya fi maka, sai ka ci gaba da yi. Ni ma ban musa naka ba, kai kuma kar ka musa nawa. To musa nawan shine matsala. Yanzu misali ni in na ji ana sallah ƙarfe 12:40 sai in ji wani abu saboda ban saba ba. Haka ne jama'a? Wanda ya gana har ƙarfe 2 saura har yanzu ba sallah azhar ba, shi ma sai ya ji wani abu kuma. Ba za mu gyara ba? Mu dukan mu bi bukatan gyara ne. Ya kamata in je yadda nake ji a can, kai ma ka je yadda nake ji a can, in zai samu, domin abun duk zai yarda. Domin ni ma in na yi sallah ce sunanta, kai ma kuma sunanta baka wuce sallah ba. Fatan mu ya zama karɓaɓɓe, kuma ba mai karɓa cikin mu ni da kai. Mai karɓan kuma bai ce bai yarda da wancan ba, yarda da wancan, yaushe faɗa? Shi kuma ce ba dama. Akwai bukatan gyara ko babu?
Amma karmakalla, abin tsoro din a nan da ake duk lokutan su ne, amma kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Amma yanzu kamar mu da mu
A da dai kan abu na annabi, karkata kar ka gyara.
Yadda muke yi da wuri ɗin nan, saboda kamar yadda nake aikin alkhairi ana so a gabatar da shi da wuri. To yanzu misali mutum bai yi ba, yana yi ƙarfe 2 kuma lokacin ya shigo, in aka tashi da shi ba za ta tambaye shi sallah a bayan nan ba.
Za ban fahimci ba ka ce. In ya rasu wai?
Zaune yana jira.
Eh, ba wanda ta tambaye shi, ai lokacin shi ma lokaci ne. Ko ba lokaci ba ne? Kai ba ka tsoro a caje ka bai shiga ba kai? A kuma hatsari ma wanne ya fi? Na'am, wanda ya bai shiga ba ya fi hatsari kan wanda jinkirta shi, domin shi ko yaya dai za a karɓar masa. Kuma hakan bari ku ji, ni ba wancan ka ku daina ba, ban ce ku daina ba. Kuma guda kai daidai ne, masu kuma can wancan daidai suke, ni ka wannan ne shine matsayata daidai ne. Amma hatsarin da ake gani ba, sai ka fita garin nan ka yi kudu nan. Daga abin da ya kama Jada, Ganye, abin da ya tura can, ka shiga kuma ƙasar Taraba, don wuraren duk naje. Akwai hatsari sosai. Ana yin sallah lokaci bai ba. Wannan ittifaƙin malamai ba a karɓar sallah ne. Ƙwarai da gaske. Amma babu malami ɗaya da ya ce mutumin da ya sallah a ƙarshen lokaci dab da fitarsa, sallah ba ta karɓu ba, babu malami. To ina ne hatsarin ya fi ma? Wa yake kan bodan matsala? To amma shi in ya kiyaye shigarsa ta'kidan ya shiga yayi, shi ma bai da matsala. Ko ba haka ba? Saboda haka mu ba ma ɓata harkar wani, muna yi ne a babin wasa'awa. Kuma wai fastabiqul khairat, ai sauri a yaƙin alkhairi, wannan gaskiya ne. Saboda menene? Al'ajalu majhula, ajali ba san yaushe zai zo ba. Sai dai kuma har yanzu mai yi ƙarfe 2 sauran kuma cikin lokacinsa ya yi, Shi ma dai yana nan a magana don ba su kan ba maganan sallah suke wannan jayayyan ba, suna magana ne ramako. Kun fahimta? Ba magana sallah su suke ba, tattauna maganar sallah ba, su suna tattauna maganar ramako. Ana bi na bashi Ramadan, Shawwal na karewa in yi yafi akan in bari sai Rajab ko Shaban, saboda ajal majhula, al insanu la yadri mata yahillu alaihi musibatul maut. To anan ne kawai gane ba, amma ba azhar bane, ba lokacin sallah yake ba, don mai lokacin sallah bai da wannan matsalar. Kun fahimta? Duk abun da ake nema na gaggawa can a wancan abun ne. Malikiya suka ce a yi sauri a yi maimaita shi. Hanafiya suka ce eh, gaskiya ne a yi sauri, amma don ya je cikin Sha'aban ya maimaita Ramadana na bara misali, zai da shekara ɗaya ce tuku, to fa ba abun da Allah zai mai. Sannan kuma ba gero ko dawa da zai ba wani, ko mudu ɗaya kare bashi. Akan me zai bashi mudu ɗaya ko shinkafa? Malik ya ce sai ya bada mudu shinkafa ko ya ba su, ba abun da zai bayar. Ya biya ko bai biya ba? Dama me ake bin shi bashi? Ana bin shi bashin azumi da gero ne, ko kuma bashin azumi ko aka bi shi? To saboda haka ba zai bada gero ba. Abin da Hanafiya suke kai kenan. Malikiya suka ce a'a, ai saboda ɗan adam, kafin su dama suna addini da saddu zarai ko su ita ce dai take aiki a can ma. Su kuma wancan suka ilga'in saddu zarai din, suka ce a'a, ba dai ya biya ba. Suka ce kai ya mutu kawai ya biya, ko shekara nawa ne, ba gero, ba gero, ko shekara nawa ne. Shine abin da aka yi gudu. Sai suka ce to dai abin da zai fi dai jama'a wanda ake bin sa irin wannan fa yayi sauri, domin al'ajalu majhula, ajali fa ba san yaushe zai zo ba. Dan adam fa bai san ran da mutuwa za ta zo ta yi wuf da shi ba. Saboda haka gaggawa a yi shi yafi. Na'am.
Akaramakallahu, na ce su maganar wanda suka yi maganar gaggawan nan, akwai inda maganar su nake ga zai yi tasiri sosai.
Da yake kana so dai, bismillah. Ban kuma hana ba wallahi, duk mai yi ba ban hana ba ni.
Akaramakallahu, shi ne duk wanda ake bin sa bashi ya samu kuɗi ta ɓangaren nan kai maza ya biya.
Maganan kuɗi ne wai?
Ta ɓangaren
A'a, duk dai mun ji ba dai mun fita babin sallah ba.
Gaggawa gaggawa.
Eh, to abinda dama kawai bana so a haɗa shi, ana bin ka bashin kuɗi kan kai sauri ka biya mu. Ko ba ka ai shi lokacinsa bai da wani lokaci wanda in ka yi shi ka a waje da shi kai. Ana bin ka bashin kuɗi, yi sauri ka biya. Don baka san ranar da zaka mutu ba. Wannan maganar gaskiya ne. Wancan din ma ai rajihin zance ai sauri a yi maganan biyan Ramadan, maganan biyan bashi, duk wani abu da za a yi shi da wuri ne, saboda rashin sanin yaushe za a mutu ne. Sakaci, kai sakaci misali, ai ba kuma mai cewa tunda ina da cikakken lokaci azhar nawa na yau dinnan sai gobe yi shi, ai ba mai wannan magana. Zai dai ƙoƙari yayi dai la'asar dai bata shiga ba dai, ko haka ne? Shi yasa kuma fa tun farko aka karanta da mu lokutan sallar nan, aka ce masa ga muktari, ga daruri, ga qada'i. Har yanzu kuma ban gamsu ba.
Shi kansa ma akwai lokaci ko da lokaci guda biyu.
Eh, in ban da maghrib, ita kuma abun da ya sa manzon Allah bai canza mata lokaci ba, Jibril bai canza mai ba. Mun karanta Muwaɗɗa da ranar farko a babin sallolin Jibril da yake zuwa annabi caccanza su yake yi. Ranan gini faransa ne jama'a, ba wanda ya fi annabi kishin sallah. Ku yan kasuwa in ba ku sayarwa sai ku fara sallah, ko ba ku ba ba ku da a kasuwan, in kun fara ba ku sai da kaya sai ku tashi ku tafi sallah abu. In kwastoma suka zo zaka mafiya yawa, wallahi in za mu yi magana gaskiya kenan, ni in don ku ne wannan bai dame ni ba. Mafiya yawa waɗanda suke yin sallan nan, to in kwastomomi sun zo sun cika mai shago, a na biyun yake komawa. To wannan ne zai mai da shi kuma ya zama shine kishin addinin? Ni abin da na ga ciniki na gaba da shi yake, a ni ba zan yi gini wannan ba. Na ga customer sun fi ma wannan muhimmanci, ka rasa su ne kake zuwa kai ma. Bari ka gani, bari season ya zo, ai duk muna tare a kasuwa, akwai wanda ban san shagonsa ba ne. A ce ni ma yana da baki, wato kun fi marmarin bakin ba ka wannan ina sai na abokin mu nan kanurin nan, sai na zo same shi a shagon, ce masa, "Malam, yau ba shi ko na har yanzu baka yi sallah ba, har yanzu kana zaune a shago ka akwai baki ko?" Ya ce, "Ai kaga ina dan kamawa."
Saboda haka yanzu zai canza masallaci. Wai ku da ba ma ku fifita ku yi tattaki zuwa masallaci ba, kuna a rumfunan ku ne kuke yin wannan zancen. Kar ku sa in yi fishi fa. A rumfunan ku fa kuke sallar nan. Da mai sallah a rumfansa da wanda zai tattaki, ba gina masallatai a kasuwar ba? Me yasa ba ku zuwa can? A maganan gaskiya. Wato ku saurin ne kawai shine addini. Tattakin bai fi wannan gaggawan da kake ba. Ba kwa yi. Ga masallacin yan kaji a kusa da su biyu kusa, akwai wani can baya, akwai wani can baya, ga nan bakin hanya. Duk bai ishe ku bayan zan Allah mutum da ya rufe shagonsa ya zo na bawar mai roba ya sallar nan, ba zai samu lada ba. Ba mu karanta hadisi a Riyadu Salihina, an ga wani mutum la tukhdi'uhu salatun fi lailin wa la tukhdi'uhu salatun fi naharin, aka qila lahu ala tashtari himaran, aka ba shi shawara ka sai jaki, sai ya ce a'a, inni ahtasibu khudaya hadhihi fi sabilillah mamshaya idza zahabtu wa audati idza hakko ko ni lafazi da ya kawo. Ya ce ni tattaki lada nake nema da su. Inda kuna yin haka, wa zai musa muku? Ko sai in ba baki. Allah taimaka. Waqt ko to mu tashi, waqtu mudayyak, wato qad dayyaka alwaqt. Ba kasuwar ko? Kawai mu yi karatun mu.